Ayar Qur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatil maut aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wanda ba zan yi mace ba. Duk mutum da sanadin shi, wani ya yi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari silar shi, babu yadda ba za ta zo ba.
Mutum biyu za su tafiya, ko wace iriyar tafiya ce, to kowane yana da haƙƙi akan kowa. Kowace iriyar tafiya ce, ko zama za su, ko tafiya za su, ko me za su, ko aiki za yi, to kowa yana da haƙƙi akan kowa, especially ko musamman tafiya ta auretakayya.
Muryar marigayi Malam Bashir Ibrahim Nurul Aulad kenan a ɗaya daga cikin shirye-shiryen addinin Musulunci da ya gabatarwa a tashar NTA Gusau a lokacin rayuwarsa. An haifi marigayi Malam Bashir Ibrahim Nurul Aulad a garin Faki a shekarar 1960. Ya kuma yi karatu a wajen mahaifinsa Malam Ibrahim Faki kafin daga bisani ya faɗaɗa neman ilimi zuwa wurare daban-daban, ciki kuwa har da Maiduguri ta jihar Borno. A shekarar 1981 dai ne marigayi Malam Bashir Nurul Aulad ya dawo da zama a garin Gusau, inda ya ci gaba da aikin karantarwa da ba da tarbiyyar addinin Musulunci, musamman ga ƙananan yara, kamar yadda wani ƙanansa ya yi ƙarin haske.
Shi Malam Muhammadu Bashiru mun kai mu 30 a gurin mahaifinmu, kuma shi ne na huɗu. Kuma tun tasowar ni dai na sani ya damu da karatu da karantarwa tsawon lokaci, musamman karatun Alƙur'ani da littattafai masu wahala irin su Alburda, su Ishiriniya, su Buturiya, su Ɗanɗarani. Tun tasowar mu wannan ya haddace su. Kamar mun tafi gona muna yara, shi da yayansa sun mai da abin kamar waƙa. Yauwa, kuma tun tasowar Malam Muhammadu Bashiru ya taso yana neman ilimi kuma ina ilmantarwa, kuma ba wai nan ne fara rayuwa ba. Mun kaddara gaba ɗaya zama Malam Muhammadu Bashiru a Maiduguri, saboda yadda Gusau ta karɓe shi haka yake a Maiduguri. Abin da ya raba shi a Maiduguri, akwai yarinya, ubanta aminin Ibrahim Waziri ne wanda ya taɓa neman shugaban ƙasa, ta ce shi take so, ana ce mata Hajja Gana, ni ba zan manta ba. Har aka zo Faki gun mahaifinmu, mahaifinmu kuma malami ne, da aka karanta mai da ya yadda ya zauna a Maiduguri gaba ɗaya. To ta sanadin wannan ni aka haɗa ni da shi ya je ya kwaso kayan shi, saboda kar ma a yi auren a ɓoye. Ya ce shi almajiri ne, ba zai iya haɗa kansa da mai kuɗi ba. Wannan shine dalilin da ibaro Maiduguri ya dawo. To da i dawo Faki, akwai kakanmu nan Alhaji Audu Mai Gishiri, sai ce to ni ka bani shi, zan gina mai makaranta ya zo i ci gaba da karantarwa a Gusau. Kun ji dalilin zuwan shi. Amma da gaba ɗaya mun sakankance Malam Muhammad Bashiru rayuwarsa gaba ɗaya zai kare ta ne a Maiduguri. Yadda Gusau ta karɓe shi yake wannan aikin na karantarwa, a Maiduguri ma haka yake.
A shekarar 1984 marigayi Malam Bashir Nurul Aulad ya samu nasarar kafa mashahudiyar makarantar Islamiyyarsa ta farko a garin Gusau, wadda ya sanya wa suna Nurul Aulad, wato hasken yara, lakanin da ya shahara da shi a lokacin rayuwarsa. Malam Abbas Markazu na ɗaya daga cikin ɗalibai da kuma abokanan gwagwarmayar marigayin, ya kuma yi ƙarin haske kan yadda wannan makaranta ta kafu da kuma tarin nasarorin da suka biyo bayan hakan.
Gudunmuwar da ya bayar hakikanin gaskiya ba ƙarama ba ce, domin lokacin da muna matasanmu, ina gaya maka fiye da shekara 40, shi ya hana mu yawon ƙwallo da yawan irin hirace-hiracen nan na dare a cikin zaururukanmu, zauren gidan Alhaji Abdullahi London Kano, da gidan Alhaji Muhammad Ladan Mai Hula, da gidan Alhaji Yusuf Mai Tama, zaururruka. Kasan ginunukan gada yana da waya a yi gida baka ga zaure ba. To nan mun ka fara kafa makarantar da ake ce ma Nurul Aulad, kuma Allah ya sa mata albarka, ya jawo mu kusan matasan da wurin. Daga cikinsu akwai Aminu President, akwai Salahuddin Abubakar, akwai Ashiru Muhammad, akwai Bashiru Salmanu, akwai ainihin Musa Ya tara mu, muka ba shi haɗin kai, muka ba shi goyon baya domin mu ga wannan makaranta ta samu karɓuwa. Wanda in mun tashi makarantar, maimakon mu wace mu je yawace yawace, kuma sai mu zauna mai ta bita wasu karatuttuka har lokacin kwana yayi. Ana cikin wannan hali makarantar nan ta samu karɓuwa, sai Alhaji Abdullahi London Kano, Allah shi gafarta masa, Allah kai masa rahama, ya zo ya gina wannan makaranta da muke nan ne yanzu zaune, wadda ake ce ma Madrasatun Nurul Aulad. Ya gina ta, ya ba da ita waƙafi, muka kwashe ke ɗalibanmu muka dawo nan. Mun ka dunga koyar da addini da yara matasa da 'yan mata, mun ka dunga karatun nan har ya samu admission zuwa Sudan. Ya je Sudan ya bar mana makaranta tsawon shekara 2. Allah ya taimake mu, ko da ya dawo ya isko makarantar nan ta haɓaka, Allah ya ƙara sa mata albarka. Muka ci gaba da wannan aiki har bisa ga yanzu ana karantar da yara a cikin wannan makaranta. Muna cikin wannan sai muka yi tunanin tun da yanzu an samu ci gaba na makarantu, musamman kulliyat, wanda yake makaranta ce wadda ta shahi makarantar Larabci da darussan Islamiyya, muka zo muka assasa Markas. Yau Markas tana da shekara 22 ana gudanar da harkar addini wurinta. Bayan mun kafa ta, da ni da Malam Hamisu Bungudu Alƙali, Allah shi gafarta masa, Allah kai masa rahama, da Malam Nasiru Haruna, da Malam Bashiru Sahabi, da Malam Umar Sa'id, Allah ya gafarta masu, duk sun rasu. Kan waɗanda an raye yanzu akwai Malam Mukhtaru Hamza, akwai Abubakar na Abu, akwai ainihin Malam Hassan, akwai Malam Hamza, akwai Malam Abubakar Sadiq, akwai Malam Ashfa, akwai Malam Sa'ida, in na mance a tuna mani, akwai Aliyu Shehu, waɗanda yake mu ne a tsaye ga makarantar nan tare da taimakon Allah. Muna karantar da mata, har da 'yan mata da zaurawa. Allah ya sa mata albarka, muka zo muka yi affiliation da ABU Zaria, ita ke ba mu certificate wannan makaranta. Yanzu haka zaman da ake yi, ɗalibanmu mafi yawansu suna jami'o'i suna karatu, wasu ma sun yi masters. Alhamdulillahi, duk garin ga muna alfahari da babu saƙon da za mu shiga ba mu ga ɗalibanmu ba. Bayan mun samu wannan ci gaba kuma muka zo muka buɗe branch a Kwatarkwashi, kuma mun ka sa mata suna Markas. Dama buƙatar mu mu ƙawata, Allah ya riƙa ta, sai mu bamu mutanen garin. Kuma muka ƙawata, Allah ya sa mata albarka, muka bamu mutanen garin jagorancin wannan makaranta. Aliyu Sha'aibu, Allah shi gafarta mai, Allah shi mashi rahama, ya zo ya gina azuzuwa wannan makaranta. Yanzu haka su ma suna gudanar da karatu na kulliya a wannan wuri. Kanna kuma bayan ci gaban ya ƙara, sai Malam Bashiru ya yi ƙoƙarin assasar da karatun ma'aikata mata suna son su yi karatu wurin, amma lokutan da muke karatu to su kuma suna wurin aiki. Sai aka buɗe ɓangaren nasu Asabar da Lahadi da sahe, ana karantar da su addini da darussan Islamiyya da Arabiya, kai har boko muna yi makarantarmu. Duk wani subject da ka sani na boko muna karantar da shi a cikin wannan makaranta. Kanna sai muka fahimci cewa akwai tsofaffi masu yawan shekaru suna da sha'awa da karatu na addini. Malam Bashiru ya yi ƙoƙari ya buɗe Asabar da Lahadi na tsohi kawai. Waɗannan tsohi ba maganar takarda suke biɗa ba, a'a, a koya masu yadda za su san Allah, su san girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ma tana nan tana gudana kamar yadda ya kamata. Shi ne shugaban makarantar Markazu, ni ne mataimakinsa na ɗaya.
Wani muhimmin ɓangare da marigayi Malam Bashir Nurul Aulad ya shahara da shi a lokacin rayuwarsa shine ilmantar da mata da kuma karɓar da karatukansa suka samu ga wannan jinsi. Baya ga buɗe makarantu daban-daban, marigayi yana kuma gabatar da tafsirai na mata duk shekara a masallacin Juma'a na Tudun Wada da ke nan Gusau. Malama Lubabatu Ibrahim ita ce ke karanta tambayoyi a lokutan waɗannan tafsirai.
Malam ya muna abun da ko uwayenmu ba su yi muna ba. Abun da ya sani wagga kalmar, babu kalar tambayar da ban iya ma malam wallahi. Tambayar da ban iya ma mahaihina ita ko in ma mahaihiyata ita. Sannan malam mun samu nasarori da yawa tare da malam. Ba mu taɓa sanin malam ya ɗauke mu ɗiya na sosai da sosai ba sai bana. Ya ba mu addu'o'i da sirrurrukan addu'a da dama waɗanda alhamdulillahi mun ci nasara, muna kan cin nasara. Halaye da ɗabi'un malam akwai kyauta. Malam yana da kyauta, za a zo a kawo mana abu wurin tafsiri.
Malam zai je ya sau ledodi ya ce a rarraba su a ba kowa, shi ko ba a kai mai ba. Sannan na biyu, malam yana nuna mana mu kula, mu bi uwayenmu. In kana da uwaye, in aure gare ka, ka yi biyayya ga mijinka. Malam zai zauna ya buɗe maka yanda zamantakewa aure take, ba magana kunya. Zai zauna ya ce in ban gaya muku ba, in na tai lahira Allah zai tambaye ni. Sannan malam na nuna muna zama da mutum sai haƙuri, duk wanda kake tare da shi sai ka yi haƙuri da shi ya. Sannan malam ya karantar da mu wankan gawa, bana ya karantar da mu yanda aka alwala. Ya fahimci mata da dama ba su iya alwala ba, su iya sallah ba. Allah ya ji kan malam da rahama.
Gaskiya to, Allah dai ya ba mu haƙuri. Mun yi rashi, kuma ba rashi ɗan ƙarami ba, mun yi rashi babba gaskiya. Allah dai ya ji kan malam, Allah kuma ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi.
Wani tsokaci za ki game da wasu daga cikin halaye da ɗabi'un malam?
Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya malam yana da halaye, alhamdulillah. Don in yana kana da wata buƙatar wani taimako haka, malam zai maka. Sannan kuma in ka kawo mishi shawara, malam zai baka shawara ta ƙwarai. To alhamdulillah, amma gaskiya muna cikin juyayi ba ƙarami ba na rasuwan malam. Gaskiya Allah da ya ba mu haƙuri, shi kuma Allah ya ji kanshi.
Tun kamin in zama budurwa malam muke tare da shiya. Duk abin da ka san zai gurɓata ɓatancin ɗiya mace ko ɗa namiji bai taɓa yi ne. Ban mancewa lokacin da an ka naɗa Sarkin Katsinan Gusau, lokacin da za a zo zai zuwa na wagga makarantar, duk abin da naɗa Sarkin Katsinan Gusau, ita a buɗe wagga sabuwar makarantar da shi an ka buɗa ta, Alhaji Kabir Ɗan Baba. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka sa duk gaba ɗayan su aljanna ce makomarsu. To lokacin ne an ka gayyato shi, har mun kai mashi wata waƙa wadda har yanzu waƙa ka gani ko tun ina haka har yanzu waƙa in ina yin ta ɗiya na sun ce wai ina ni samu wagga waƙa, in ce ga Malam Bashiru Nurul Auladi, shi ya karantar da mu kuma shi ya koyar da muwa, kuma ya koya mana ɗabi'o'i masu kyau. Assalamu alaika amiruna, wassalamu alaika ra'isuna, marhaban bi amiruna, marhaban bi ra'isuna. Kullu min ahlil Gusau yafrahu bi ra'isuna. Ismuhu khairal ism la yakunu zaliluna. Nahnu marhaban bihi bil gudu wa sabahana.
Ɗabi'ar jajircewa a fagen yaɗa ilimi da da'awa, haƙuri, ƙanƙan da kai da kuma gudun duniya suna daga cikin kyawun halaye da 'yan uwa, ɗalibai, maƙwabta da sauran makusantan mamacin suka ba da shaida game da shi.
Daga cikin ɗabi'un Malam Bashiru, mutum ne gaskiya mai bayyanar da hushinsa idan an bata masa rai, amma yana da sauƙin sauka. Domin ka yi mu'amala da mutumin da in ka mai laihi ba zai iya ɓoye ba faɗa ma, sai ya faɗa ma, to ya fi daɗin mu'amala bisa ga wanda zai riƙe ka kai ka rasa menene dalili. To yanzu in kan Malam Bashiru abin da bai kamata ba, zai bayyana maka da hushinsa da rashin amincewarsa, amma da za ka yi mashi bayani zai gamsu kuma zai yadda. Yana da human relationship tsakanin shi da harkar mata, saboda malami ne mai hazaƙa, malami ne mai hikima, malami ne mai basira, malami ne wanda da kasan likita. Duk da yake ma an gwama innal muallimi wa dabibu kilahuma la yansahani izahuma lam yukrama. Malam Bashiru kamar likita yake, duk yadda mace take ko mahaukaciya ce an haka mana, ya san dubarar da zai yi ya saita ta.
Ɗabi'u kyawawa waɗanda suke abun koyi ga duk mutumin kirki wanda an musulmi, lalle akwai su ga malam. Daga ciki akwai ƙoƙarin ganin ya isar da saƙon Allah kamar yadda Allah ya ce da maganganun manzon Allah zuwa ga mutane. Aikin shi kenan, babu sahiya, babu rana, babu maraice. Wanda yake wannan yana da wuyar gaske ga mutanen yanzu, musamman lokaci da muke ta ta'allaka shi da tsadar rayuwa da kuma neman abin duniya da kuma ganin cewa ina da buƙata kaza kuma ya kamata a ce kawo yanzu na same ta. Amma shi malam mafi yawancin rayuwar shi, ga duk wanda ya san shi, ba shine tunanin shi ba. Domin ina nazarin wasu abubuwa da tuna so inda ban mancewa, da yawa malam zai taho a makaranta domin karantar da mu, wallahi sai ya zo ya kama kiran mu ga waya ɗai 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 cewa ga ya zo mu zo makaranta. Wani lokaci bayan ya kira mu, Ba ma za mu samu damar zuwa ba, a karamakalla ina nesa, haka zai zauna ya cika wannan adadin daidai kamar irin wannan lokacin da haka magana da ni, ya tabbatar da cewa duk abin da za a gabatar kamin magariba lalle dama ta kuce, sannan ya hawo mashin ya dawo nan tsohon gida, domin muna karatun ne a can sabon gida. Wannan yana daga cikin abubuwan da ba ni mancewa. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ba mu mancewa, zamantakewa mu da malaminmu yana daga cikin abun da ya shajja'a mu da shi. Yake cewa, Jafaru, idan ka yi karatu, karatunka mafi yawanci bai tasiri in ba ka tashi kana ɗabbaƙa shi. Ka zanki tashi, Allah ya ka cikin al'umma, kuma kana da haske ga harkar makaranta, kana isa masu da saƙon Allah. Wannan shi zai sa wata rana in aikin nan ya cimma ba mu nan, to za ka samu sauƙi. A haka ne da yawa lokutan da na gabata, in malam bai zo ba a makaranta, ni kan zauna. Wani lokaci irin walimomi, akan gayyace shi walima huɗu ɗaya rana ko biyar, sai ce to da ni da mutanen markaz za mu je wuri kaza, to amma wuri kaza da kai da Malam Musa ku je wuri kaza, Malam Hadar da wani su je wuri kaza. Sannan har mun koya ire-iren wai magana cewa a tai wurin walima a ce a amsa kaza bata taso ba, don ba mu ga malamin mu na haka nan ba. Idan Allah ya sa an ba mu ko ɓangaren abinci, wani lokaci sai mun shiga mota a zo mana da ledodi, malam, malam, ku tsaya, gashi a ba mu mu ansa, in ma ba a ba mu ba mu taho. Kuma wallahi ban taba jin malam ya yi complain ba har da Allah an shi rayuwar shi. Da yawa mun saba mu zo, yana zaune tare da shi da mu da shi, ana jiran waɗanda za a ma wa'azin nan su shirya sama ga awa ɗai, suna hirace-hiracensu su shirya, a ce babu speaker, ko ya tayar da ɗaya daga cikin mu ya ce a tai a ɗauko speaker shi da ya wa'azi da ita, ko ya je da kanshi ya ɗauko ya wa'azin nan, wanda ga al'ada ɗaukar ta aka yi haya ana biya, amma malam bai taɓa cewa a bashi kaza ba dangane da wannan. To ire-iren waɗannan alkhairai babu lokacin da zan ta bayyanar da su game da al'amarin da ya shahi malam, ille mu ce Allah subhanahu wata'ala ya saka ma malam da alkhairi da ayyukan da ya na alkhairi, kurakuran shi kuma Allah shi yahe mashi.
Malam mutum ne mai haƙuri, kuma mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwar shi wurin ba ɗayan mutane da ɗayan al'ummar musulmi tarbiyya. Malam mutum ne wanda a nan da ni tunda Allah tunda aka haife ni ban taɓa ganin abokin haɗin malam ba, ban san abokin yayan malam ba, har Allah subhanahu wataala an shi rayuwar shi. Tsakanin da Allah, malam ya bar gibi, an yi rashi wanda yake kuma babban rashi ne, ba mu da an makwabtan shi ba ko kuma mu da a cikin garin Gusau. Wannan rashi na Malam Bashir Nura Aulad ya shafi dukkanin al'ummar da ke cikin jihar Zamfara. Sai dai Allah ba zai kwantar da wani gwarzo ba sai ya tada wani, sai dai a sha wuya kamin wancan ya taso. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wasu daga cikin ɗayan shi, tunda akwai wanda a bisa hanyar, su mai gurbin malam, amma mun yi rashi, rashi kuma babba.
Allah ya albarkaci marigayi Malam Bashir Ibrahim Nurul Aulad da 'ya'ya maza da mata, mafi yawanci mahaddata Alƙur'ani mai girma, waɗanda kuma suka taɓa karatun zamani a fannona daban-daban. Wasu daga cikinsu sun yi tsokaci game da irin tarbiyyar da suka samu daga hannun mahaifinsu da kuma ababen da suka fi jan hankulansu game da shi.
Tsakankaninmu kam har mun kusan komawa kana iya cewa abokai. Don wallahi muna da wanda har yanzu, banda yanzu da yaka jin in an ce mai ɗiyan malam ne, cikin abokan shi ne, har yanzu ina ganin shi, wani Alhaji Muhammadu yake cewa ai ni duk ɗaukan nan kai abokin malam ne kai, ai ƙanin malam ne kai, saboda yadda ya yi lokacin da yaka jan mu. To kuma sai muka zama a zauna a isko mu zaune tare ana wani tattauna wasu al'amurori, ko kuma ya tura zai tura ya tura mu, to sai ka ɗauka ba ɗan ɗan malam ba ne, ƙani ne ne. To wannan akwai iya dangantaka ta iya wadda baka ma cewa gata, don irin dangantaka ta kai ga limit ɗin da yanzu irin cikin gida ba za ka ce wai ka yi maɗa hukunci wai ka jira sai baban shi ka kai ƙarar shi ga ɗa ba, a'a, ko uwa ta kai ƙarar baban ɗa ga baban shi, a'a, yanan mun isa, mun isa, kuma kowane ne kuma ko mene ne. Da alhamdulillah duk da matsalolin gane yau da zamani da canzawar zamani ba su tsallake ɓangarora na irin canjin mobile phone da ake amfani da shi na kowane ba, wanda muna da control kansu. Wannan ba alfahari ba ne, a tuhaddisu bi ni'matillahi shukra. To wannan ba alfahari ba ne ba, da uwayen sun ba mu goyon baya ta ɓangarora. To kuma sai dai nan gaba na ɓangaren shawarwari Waɗanda suke ma ƙeya za mu gani, waɗanda kuma suka yi ma ido hawaye yanzu duk za mu gani. Wannan kam alhamdulillah. To gaskiya ni dai ni particularly ni da yake yayi lokacin da yaka yawo da ni. So irin ɗauke irin stupidness na mata, wallahi ni shi ɗaya ba zan iya manta da shi ba. Don ko yanzu akwai waɗanda ta yi sun yi wata magana ko tambaya wanda na kau da ido, amma dawo saurari hukunci. So magana gaskiya wannan ni na fi ganin shi abin da har ga yau shi ka sa wani bi in mata kana malami na mata ai na islamiyya ko na boko, to malamai mutane suna ɗan sa wani tuhuma ciki, saboda ta yiwu wata magana in an yota ta fara'a ce, a fara'a za ka yi ta amma tana da nauyi. In baka yi fara'a ba yanzu ba za ta sake ta kuma yi ba bayanin da zai sa ka ba ta hukuncin ba. To wannan ni shi ɗaya ne ba zan iya mantawa ba, duk yadda abubuwa sun ka rikice ko sun kai daidai da zai sa ka mance. To magana gaskiya wannan irin mace za ka ji ta sako wata magana wadda za ka ga wai tana ganin idon shi ido da huɗu. Wasu za ka ga ba niƙabi ba komai, amma kuma hakan kuma ka ji ya ba da hukunci. Ya ce Shafi'u, kakka koma jin ka ji magana ka kau da kai. Ya ce na gode ma Allah da Allah ya sa kai nurse ne. Ya ce ka san dalili? Ya ce na so ka zama medical doctor kuma na so ka zama doctor na ilimi. To alhamdulillah sai ya sa ka zama nurse. To kuma da ka zama nurse sai na binciki me ake ce ma nursing din, sai na fahimci da ashe ma sai ka yi alaƙa da mara lahiya fiye da likita.
Ban sai da zan misalta raɗaɗin da na ji na rasuwar mahaifina ba, saboda duk cikin 'ya'yan shi ba yabon kai ba, ta haddusan ne bi ni'matillahi. Ban tunanin akwai wanda ya shaƙu da shi kamar ni, saboda ni a gari, ko in ce ni ke tahowa ina dawowa gari, ni ke kai shi wa'azi kuma in ɗauko shi tun bai yi mota ba, tun da mashin. Sannan akasarin mahi yawan sirrukan malam kashi 70 cikin 100 ban tunanin duk cikin ɗayan malam akwai wanda ya san su kamar ni. Komi nashi daidai gwargwado ya aminta da ni ya bani in yi. In banki zai tura, in hidima za a kai ma wani ko menene zai ce Abdullahi ga katina, ka tafi banki ka ɗebo kaza ka yi kaza a ce a bawa ne, ko kowa na ya turo kaza za a yi aiki kaza da shi, ya tai ka ɗebo a je a biɗo mutanen nan a tai a yi. So ban san yadda zan kwatanta raɗaɗin da ni ji ba. Haƙurin malam ban san yadda zan misalta shi ba. Malam yana da haƙuri sosai, sannan kuma da kau da kai daga tunanin duniya. Malam yana da wannan abubuwan, saboda ni kaina mun sha yin maganganu da shiya wanda suka ta'allaka da 'yan siyasa ko kuma da wasu masu kuɗi ko wani abu, amma ya nuna min a'a, abun duk da Allah ya yi zai samu zai same shi, abun duk da Allah ya yi zai rasa, dama Allah bai yi zai same shi ba. Sannan ko gayyatar baba aka yi gidan da ya san gida ne na masu hali, wallahi za ka ga yana baya-baya. Duk kaga baba gidan mai hali mai kuɗi, tsakanina da Allah ya kai amini gare shi. Duk mutum da baba zai tashi ya tafi gidan shi, in dai ya san mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko wani ɗan siyasa, to wallahi ba ƙaramin aminci tsakanin da su, saboda baba na da ƙoƙarin, yana da tsoron mulaƙanci. Ya ce gwara ya kwana da yunwa bai ci bai sha, ya kwana da yunwa bai ci bai sha ba, da ya tahi neman abun da za a wulaƙanta shi. So wa'annan ɗabi'u guda biyu na ɗauke su, kuma ban ga alfanunsu ba ma sai bayan rasuwar shi, tsakani da Allah. Saboda malam baya da kuɗi, malam ba mai mulki ne ba, amma jama'ar da suka taru wurin ta'aziyyar shi, wurin jana'izar shi, wallahi su kaɗai sun nuna mana cewa to duk abin da ma muka tunani na mu tara duniya, wallahi duniya ba ta tara ma jama'a, duniya ba za ta taɓa tara ma jama'a ba. So na ɗauki wa'yanga ɗabi'un guda biyu, haƙuri kuma da gudun duniya.
Zan iya cewa malam yana da gudun duniya, sannan yana da haƙuri sosai. Mu ji tsoron Allah, mu girmama kowa, kan mu kuskura mu wulaƙanta kowa, mu bi ɗabi'o'i kyawawa na mutanen kirki, kan mu kuskura mu yi abun da za a yi tir da mu. Malam yana yawan gaya mana haka.
Mafi yawan lokutan shi yana nuna muna mu san me muke yi, mu zauna da mutane da halayenmu. Akwai wata rana da zan yi tafiya Bayelsa, wani abokin shi ya ce kai ya bari in je. Baba ya ga kamar ina da ra'ayin zuwa, zan je sabis, bautar ƙasa kenan. Sai yake cewa ka tafi, duk inda kake ka zauna da mutane da halayenka, kuma ba yanzu za a yi rabuwa ba, akwai ranar rabuwa. To ranar da aka kai shi kabari, ana jera katakayya haka, sai na zo ni ma zan jera haka. Abin da yake faɗo min rai kenan, akwai ranar rabuwa, sai wannan magana ta dawo mani. To shi yasa na ji wani irin zafi, nake jin da a ce za a nemi shawara ta, ya za a yi, a ɗauke ka ko a ɗauki malam? To da zan ce a ɗauke ni a dawo da raina, a ɗauke ni a dawo da raina. Inda za a iya mun haka so 1000, da na yadda a dinga ɗauka ta ana dawo da ni, da a ɗauki ran malam so guda. Babban wani abu da ya bani tsoro, da muna asibitin nan Rama kafin mu koma can FMC, wata rana an kawo mai invitation, yana jikina haka, sai yake cewa in karanta. Sai na karanta, wane wane yana gayyatar kaza da kaza kaza. Sai ya ce da ni da wanda nake bi ma, Abdulmajid kenan, da wanmu na biyu Abdullahi kenan, ya ce mu za mu wakilce shi. Sai na ce baba, insha Allah kai ma za ka je. Ga yau Asabar ɗin nan, yau ake ɗaurin auren. Sai ya juyo ya kalle ni haka, sai ya girgiza kai kawai, sai ya dona kai. Abin da yake yi kenan, idan rai abu ya ɓace mashi rai, ya ɓata mashi, abu ya ɓata mashi rai, abin da yake yi sai dai kalle ka, ya girgiza kai, ya dona kai. To wannan yana bani tsoro duk lokacin da ya yi shi, yana bani tsoro. Tun daga lokacin na san to komawa da malam gida ta za ta yi wuya, komawa da shi za ta yi wuya. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, mutane da yawa suna faɗa cewa ya yi kyakkyawan tafiya. Mu ma muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon wannan tafiya.
Ya gaya mana mu ji tsoron Allah, mu riƙe amana, mu so junanmu, sannan mu cire zuciya, sannan mu so mutane, mu zauna da mutane tsakani da Allah. Duk mijina ya kawo ni, da an yi mangariba, yana yawan shiga gida sai ya gaya min cewa in tashi in yi gida. Bai son dare na min ga gida, in tashi in yi gidan mijina. Kuma sannan na yi hadda. Ko ina can in na kira wayan shi sai ya dinga gaya min cewa ki riƙe Ƙur'ani, kar ki bari tilawarki wata hidima ta gidan mijinki ta sa tilawarki ta rushe. Wanga abin duk ni tuna shi sai in ji ba daɗi. Shi na sa ni nika ganin na rasa komi duniyar ga. Don ga halin yanzu wallahi babu wanda za mu samu kamar shi.
Baba ya ba mu tarbiyya bakin gwargwado, iya yadda Ubangiji ya ce, ya hore mu bi na sama gare mu, musu biyayya, na mu biɗi ilimi, mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana.
Yara za ta yi faɗa ce shege ɗan shege shegu. Kaga an ƙara masa promotion. Da shege ne, amma ɗan shegiya kuma shegiya ta shegu. To waɗanda ɗiyansu suke faɗin wannan ba su yi magana ba, ba su hana su ba, to sun zama haka, sun tabbatar da maganar nan ta ɗansu.
A ranar Alhamis 12 ga watan Mayun nan na shekara ta 2022, Allah ya karɓi rayuwar Malam Ibrahim Bashir Nurul Aulad a cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, bayan ya yi fama da gajeruwar rashin lafiya. Ɗan kimanin shekaru 62, marigayin ya bar matar aure ɗaya, 'ya'ya 16 da jikoki takwas. Kafin rasuwarsa dai yana gabatar da shirin addinin Musulunci a gidan talabijin ta ƙasa da ke nan Gusau. Allah ya ji kansa, ya sa ya huta.
Dubi ayar Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatul maut aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wanda ba zan yi mace ba. Duk mutum da kwanadin shi, wani ya yi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi.
Wani ko haɗari silar shi babu yadda ba za ta zo ba.